To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Har yanzu ba a san wanda ya lashe zaɓen shugaban Amurka ba, to amma da alama Joe Biden ya kusa kai labari. A Australia kuma ana mayar da dabbobin koala da aka ceto daga wutar daji zuwa muhallin nasu. To bari mu soma da halin da ake ciki game da zaɓen Amurka. Da alama Joe Biden yana ƙara samun galaba a jihohi masu muhimmanci a gwagwarmayar da yake ta zama sabon shugaban ƙasar. Ana ci gaba da ƙidayar ƙuri'u a wasu daga cikin jihohin masu tasiri a zaɓen sakamakon ɗimbin ƙuri'un da jama'a suka kaɗa kamun zaɓen waɗanda ba a taɓa gani ba. Har yanzu Arizona da Georgia da Nevada da kuma Pennsylvania ba su bayyana sakamakonsu ba. To amma masu shirya yaƙin neman zaɓen Biden suna ƙara bayyana kyakkyawan fatan cewa zai yi nasara bayan ya lashe Michigan, kuma ana jin zai samu galaba a Wisconsin. Ga abin da Joe Biden ɗin ke cewa a yau ɗin.
People rule. Power can't be taken.
Mutane ne ke mulki, ba za a iya karɓe iko ko kuma jaddada shi ba. Daga mutane ne ake samunsa, su ne kaɗai za su yanke hukunci kan wanda zai zama shugaban Amurka.
To a nasa gehen, bayan ya kwashe sa'o'i 14 bai ce uffan ba a Twitter, shugaba Donald Trump ya dawo inda ya ce a daina ƙidayar. Ya nanata ikirarin da ya yi mara tushe cewa an tafka maguɗi a zaɓen. 'Yan ƙasashen wajen da suka sa ido a zaɓen sun ce ba wata shaidar da ta nuna haka. Shahin Twitter kuma ya faɗakar da jama'a kan cewa kalaman nasa na yaudara ne. Ana sa ran cewa ɓangaren kamfen ɗin Mr. Trump ɗin zai ƙara shigar da ƙara kotu. Tuni dama sun shiga neman kotun ta dakatar da ƙidayar ƙuri'u a jihohi da dama. Wani kakakin ɓangaren Joe Biden kuma ya zargi tawagar kamfen ɗin Mr. Trump da ci gaba da shigar da ƙara kotu duk da cewa dabarar ba ta ci. To yayin da ake ci gaba da jiran tsammani, mun tuntuɓi Dr. Tukur Abdulkadir, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Kaduna a Najeriya, don jin yadda yake kallon lamarin.
Wannan al'amari da ke faruwa a sakamakon ƙuri'u da suke bayyanuwa a siyasar Amurka a zaɓukan nan na Amurka manuniya ne ga irin hasashen da aka riƙa yi a baya, wanda ya nuna cewa akwai yiwuwar ɗan takarar Democrat Joe Biden zai nasara sakamakon yadda jama'a suka bayyana ra'ayoyinsu. Kuma abin da yake biyawa baya, musamman kuma na yadda soki burutsu da shi ɗan takarar Republican shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake yi, ya ƙara tabbatar da barazanar da ya yi na cewa ba zai yarda sakamakon zaɓen da zai nuna ya sha ƙasa ba. To saboda haka fatanmu shine kotuna dai su tsaya su yi aikinsu ba tare da goyon bayan kowane ɓangare ba. Kuma dama tsoron da ake ji na ƙoƙarin da Donald Trump ya yi na tabbatar da babban alkalin ainihin kotun koli na Amurka na kwanan nan, ana ganin kusan yanayi ne da nufin da kuma shirin cewa zai faɗi zaɓe, amma ko ba zai amince ba, kila ya koma kotu kuma kotu su yi amfani da damar su. Abinda zai biyo baya da kuma barazanar da 'yan ra'ayin riƙau da suke goyon bayan Donald Trump na ɗaukan makamai wanda har sun fara da kuma tsunduma ƙasar Amurka cikin yaƙin basasa, fatan ba za a samu, ba za a kai ga haka ba, domin wannan yanayi da abin da zai biyo baya zai nuna matsayin Amurka a dimokuraɗiyyance da kuma matsayinta a ƙarni na 21.
To idan kuna buƙata, za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Amurkar da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bar mu wasu labaran duniyar. Firaministan Ethiopia Abiy Ahmed ya ce za a ci gaba da farmakin da sojoji suka kaddamar jiya Laraba a yankin Tigray duk da kiraye-kirayen da ƙasashe ke yi na a nuna juriya. A cewar Mr. Abiy, wanda a bara ya sami kyautar Nobel ta zaman lafiya, an kaddamar da farmakin ne bayan mummunan harin da aka kai wa wani sansanin soja. Wata kotu a yankin Puntland na Somalia ta yanke wasu maza biyu hukuncin kisa bayan ta same su da laifin kashe wata yarinya a shekara 14 da suka yi wa fyaɗe. Dukan mutanen biyu sun amsa laifin a farkon wannan makon. A 'yan watannin nan ana samun yawaitar rahotannin yin fyaɗe a Somaliyar.
Shugaban Tanzania John Magufuli ya yi rantsuwar fara wa'adin mulki na biyu bayan zaɓen makon jiya da ake jayayya kansa. 'Yan adawa sun yi Allah wadai da nasarar da ya yi, inda ya lashe kusan kashi 85 bisa ɗari na ƙuri'u. Sun yi kira ga jama'a da su yi zanga-zanga. Wasu da suka sa ido a kan zaɓen ma sun nuna shakku game da sakamakon. Tarayyar Turai ta yi kira ga Isra'ila da ta daina rusa gidajen Falasɗinawa a gaɓar yammacin kogin Jordan. Kiran ya biyo bayan rusa wani ƙauye da Isra'ila ta yi inda mutane 80, fiye da rabinsu ƙananan yara, suka rasa matsuguni. A cewar Isra'ilar, gidajen da ke kwarin Jordan an gina su ba bisa ƙa'ida ba a wurin da sojojin Isra'ilar ke yin atisaye. Bala'in wutar dajin da ya faɗa wa Australia a daidai wannan lokacin a bara ya haddasa barna sosai. Baya ga asarar rayuka fiye da 30, ɗimbin namun daji masu salwanta. Wutar ta kusan gamawa da dabba koala. Tun lokacin ne masu aikin sa kai a tsibirin Kanaguru ke ƙoƙarin taimakawa koalar wajen murmurewa. Kabadariya Tijani Kalarawi da ƙarin bayani.
Sun kuɓuta daga gobarar dajin Australia. A yanzu waɗannan dabba ta kuwala sun shirya tsab domin komawa inda suka fito. Yanayin ya sha bamban shekara guda da ta wuce. Hotunan ƙonannun dabbobin dai sun girgiza duniya. An kawo ɗaruruwan dabbobi wannan gandun dajin lokacin da wuta ta cinye inda suke.
Baya ga ƙonewa da yunwa da rashin ruwan sha, dabbobin sun yi fama da damuwa. Yawancinsu na cikin tashin hankali ganin yadda suke runguma juna da curewa wuri guda, saboda ba makwaɗata ba ne kamar sauran dabbobi.
Ana fargabar yawanci dabbar kuwala 50,000 wanda ke rayuwa a tsibirin Kangaroo kafin gobarar, a yanzu duk sun mutu. Hotunan yadda gobarar ta lalata dajin da asarar dabbobin da aka yi sun zagaye duniya, lamarin da ya janyo tara miliyoyin daloli na taimako.
Abin alfahari ne da ban sha'awa ganin yadda mutane daga sassa daban-daban na duniya ke aiko tasu gudunmuwar don ceto rayuwar dabbobin da waɗanda ke tsibirin Kangaroo.
Yana da mahimmanci ga Australia taimakon dabbar kuwala saboda nan ne wuri ɗaya tilo da suke tsira daga cututtuka. Bayan shafe watanni 10 ana kula da su, lokaci yayi da za su koma gida. Dana na jin ɗacin rabuwa da su. Babu abin da ya fi ciwo kamar kana kallo abin da ka raina daga jinjiri zuwa girma ko kuma waɗanda kai wa magani kaga sun koma rayuwa a daji, kana kallo za su hau bishiyoyin da suke rayuwa tun fil azal. Sai wata rana kuwala.
To idan muka shiga fagen wasanni kuma, a gasar Europa League yanzu haka Leicester na fafatawa da Sporting Braga, Arsenal kuma da Molde. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo a wasannin biyu da ake. Tun farko a yau kuma Tottenham ta lashe Ludogorets da ci 3-1. Rangers kuma ita ma ta doke Benfica a Portugal da ci uku, sun tashi kowa na da ci 3-3. To a fagen tennis, Nadal ya zama ɗan wasa na huɗu da ya nasara sau 1000 a gasar ATP. Ya doke Feliciano Lopez, shi ma ɗan ƙasar Spain, a gasar Paris Masters. Hakan ya zo ne wata ɗaya bayan Nadal ɗin mai shekara 34 ya lashe kofi na 20 na manyan gasannin tennis, inda ya kamo Roger Federer. Sauran 'yan wasan da su ma suka lashe wasanni 1000 a gasar ATP ɗin su ne Federer da Ivan Lendl da kuma Jimmy Connors. Jami'ai a Saudiya kuma sun yi watsi da sukar da ake musu bayan an tabbatar cewa ƙasar za ta shirya tseren Formula 1 na motoci a karon farko a shekara mai zuwa. Za a yi tseren motocin ne da dare a titunan Jidda. In ji ƙungiyar Amnesty International, za a fake ne da wasan don wanke Saudiyar daga ƙaurin sunan da ta yi wajen keta hakkin bil'adama a duniya. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dumi su a shahinmu na Twitter wato @BBCHausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.